Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wani bidiyo yake ta yawo a kafafen sada zumunta, inda ake ta raɗe-raɗin cewa ɗan wato Muhammad Gumi, wato Sheikh Muhammad Gumi, shine sanadiyyar wato hana shi shiga ƙasar Saudiyya. Sai dai ta wani mahanga kuma inda waɗansu suke cewa ba wannan ba ne dalilin da yasa aka hana shi shiga, inda aka ɗauko wani faifayen bidiyo wato tsoho na wato Sheikh Dr. Idris Dutsen Tanshi marigayi, Allah ya ji ƙansa ya gafarta masa, inda yake ɗan ba da wato wani labari a game da shi wato ɗan wato Muhammad Gumi ɗin. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku.
Haba ɗan gidan Gumi, ka ji tsoron Allah mana. Ko da yake ni ina ganin abin da yasa ɗan gidan Gumi ya wannan abu, kun san matsalan Abdulmuttalib da ta taso, wanda ya yi ƙoƙarin fasa jirgin saman Amerika, aka kama shi, haka har yanzu yana kurkuku Amerika. Abdulmuttalib ɗan Najeriya ɗin, ai kun san kes ɗin. To lokacin an tsare ɗan gidan Gumi a Saudi Arabia kusan shekara guda. Haka aka dinga bi ana ta roƙo, ana ta roƙo kafin a sake shi, saboda an alaƙa wannan abu, saboda an alaƙanta shi da an ga sun yi communication da wannan yaro ɗin, kuma yaron yana masa tambayoyi da komai, aka kama shi. To da ya zo fita fasfo ɗinsa, abin da aka rubuta khuruji nihai. Ka san khuruji nihai? In aka saka a fasfo ɗinka ba za ka sake shiga ƙasar ba. Ba za ka sake shiga ƙasar ba. To wannan yana damun ɗan gidan Gumi. Gaskiyar magana yana damunsa. Don ko umura yanzu ba za ka je ya je ba, ko aikin haji ba za ka je ya je ba. Wannan abu yana damunsa. Wannan abu na damunsa. Yawwa, wannan abu na damunsa. Saboda haka nan, ko da kana ga an maka ba daidai ba, ya kamata ka yi musu adalci. Mu ba mu ce Saudi Arabia ba a laifi ba, ba a barna ba, ana yi. Amma dai aƙida kan duk duniya ba inda ka je ka samu aƙida kyakkyawa wadda ake irin ta manzon Allah, ba a bautan kabari, ba a bautan shehunai, ba a bautan waliyai, ba a zo faɗo a kira wani, sai ka je Saudi Arabia. Ba a cin mutuncin sahabbai, ba a zagin su.
Wannan shine asali da kuma wato abin da yake faruwa, inda marigayi wato Dr. Idris Dutsen Tanshi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, yake ɗan ba da takaitaccen labari a game da wato wannan ɗan Muhammad Gumi ɗin. Fatanmu sai dai mu ce Allah wato ya shirya mana zuri'a, sannan idan wato yarfe ake ko kuma wato ƙaƙaba masa abin da bai yi ba, Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya fidda shi a cikin wannan hali da yake ciki. Sannan wato shi Muhammad Gumi da kuke kallon sa mutum ne wanda ya tsaya akan gaskiya, sannan ita duniya idan ka tsaya akan gaskiya wato sai ka haɗu da maƙiya marasa adadi. Wato to fatanmu sai dai mu ce Allah ya sa mu dace. Ku danna mana subscribing na alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka ta Labarin